Babban malaminmu Yesu, babban malaminmu.
Cikin suna Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. Na marabce ku zuwa ga yau Lahadi na biyu na uku na lokacin azumi, wato shirin na Faska. Muna yi magana kan Faska, muna magana kan rayuwa da azabar da mutuwar da kuma tashin Yesu Kristi daga matattu. Wannan muka hada duka muna kira shi Faska, domin wannan lokaci ne Yesu ya cece mu daga zunubanmu da kuma ba mu ceto, zama ‘ya'yan Allah na gaske. Wannan lokaci babban lokaci ne, domin wannan lokaci lokacin grasiya. Akwai grasiya da yawa da muna samu muka bi wannan dokoki wanda ya yi daidai da wannan lokaci, wato azumi da addu'a da kuma sadaka. Muka bi wannan dokoki, za mu samu isasshen grasiya da muna nema mu ci nasara a kan zunubai. Yau za mu sa kasance a kan bishara namu daga Luka, bisharan Luka Sura 13 aya 1 zuwa 9. Yau muka gan wannan bishara, mutane suka yi ma Yesu magana akan Galilawan da shi Hirudus ya kashe, ya kuma sa har ya sa jininsu aka wuyaryawa da jinin yanka na hadaya. Yesu ya juyo hankalinsu zuwa ga kansu. Da yawan lokaci muna gan mutane, muna gan inda za mu sa magana, mu dinga sa yasa ce wannan ne ya fi zunubi, wannan ne ya fi zunubi. Muna manta da kanmu, inda mu ma akwai zunubin da muna nan muna dan sha wuya da shi, muna kula da waɗansu. Yesu ya juyo hankalinsu zuwa ga kansu, ya gaya musu, in kuma ba ku tuba ba, haka ma za ku halaka. Ma kuka ga misali da Yesu ya ba su a cikin bisharar, misali a kan baure a gonan inabi. Wannan baure daidai lokacin Yesu ana shuka baure a cikin gonan inabi. Yesu ya ba su misali akan wannan baure da aka binna, aka shuka, amma an ba shi komai, an ba shi duk taki. Ya yi shekaran 3 da ya kamata ya dinga kawo yaya, kuma bai yi ba. Kaga mai gidan ya ce, cire shi. Amma akwai wani ya ce, a'a, a bari kuma dan sa taki, dan yi komai kuma ya tashi. In kuma bai yi a wannan bana ba, za ka iya cire shi. Yau Yesu yana gaya mana abubuwa da yawa. Akwai dama na biyu da Yesu yana ba mu. Dukanmu muna da dama na biyu. Duk rayuwanmu akwai lokacin da mu muna nan kama wannan itace da duk abubuwan da a yi a kanmu, amma ba mu tashiwa, ba mu yaya. A duk halin da duk lokacin da Yesu ya ba mu, amma ba mu tashiwa. Daidai wannan lokacin azumi, Ikkilisiya na kira dukanmu mu tuba domin mu doki wannan dama da Yesu ya ba mu, dama na biyu, mu canza halayenmu, mu doki sabon hali. Kar mu yi wasa da wannan dama, wato second chance. Yau Yesu muna koya a cikin wannan bishara abubuwa guda biyu. Ɗaya shi ne dama. Akwai wani labari na wani mutum da aka kama shi akan wani abun da ya yi, aka sa shi a kurkuku. Da fitowansa ya fara yin aiki na hannu haka, har suka je akwai wani gida da ya lalace, an kira su, suka yi ƙoƙari Suka gyara gidan, suka canza abubuwa, suka maida gidan sabo kuma. Da aka tambaye shi, yaya kuna yin da wannan gida? Ya ce, to, kowa da komai a wannan duniya yana bukatan dama biyu. Shi ya shiga kurkuku, amma aka ba shi wani dama kuma ya fita, yana nan yana zaune. Wai shi ma ya gan kanshi kamar shi wannan gida ne, kuma wannan gida yana bukatan dama biyu. Dukanmu, Yesu ya san da wannan, shi ne ya sa ya ba mu wannan lokacin azumi, shi ne lokacin dama biyu na dukanmu. Muna nan kaman wannan mutum da ya shiga kurkuku ya fita, da kuma da wannan gida da ya lallace har an ba shi dama biyu an gyara. Kuma muna nan kaman wannan itace a wannan bishara da Yesu ya yi magana. Dukanmu Yesu yana ba mu dama biyu. Yaya ina yin da nawa? Yaya kana yin da naka? A wannan daidai wannan lokacin azumi, daidai lokacin na biyu kuma abu da mun kamata mu koyo a wannan bishara shine duk ayyukan da muna yi akwai sakamako. Shine ya sa Yesu yana gaya musu yau a cikin bishara, in ba ku canza ba, in ba ku doke hali mai kyau ba, kuma za ku halaka haka. Wannan sako, sako na mutanen Yesu, kuma saƙon da ya zo gare mu lokacinmu. Yesu yana gaya mana in ba mu canza halayenmu ba, haka mu ma za mu halaka. Duk ayyukan da muna yi, duk komin da muna da yi, akwai sakamako. Mun fara tambakanmu, mun kamata mu tambakanmu, wannan halin da yana yi, sakamakon mai kyau ne ko mara kyau? Wannan halin da ina yi, Yesu zai ji daɗi da ni ko ba zai ji daɗi da ni ba? In muna tambakanmu wannan tambayoyi, da yawanmu za mu canza halinmu. In ka yi mai kyau, za ka samu sakamako. In ba ka yi mai kyau ba, akwai sakamako, kuma akwai babban sakamako in muka bar wannan duniya. Yesu ya ce, in ka yi da kyau, za ka zauna a hannu dama na Ubana. In ba ka yi da kyau ba, za a sa ka a cikin wuta, wutan da baya halaka. Yau kuma Yesu yana kira mu, meye ina yin da dama na? Yau ne shine mun sani, ba wanda ya san gobe. Na mutu yau, ina zan shiga? Na tashi wannan duniya, ina zan wuce? Za mu roƙi Allah shi mai iko duka, ya ba mu iko, ya ba mu ƙarfi, inda za mu ɗauki hali mai kyau, mu canza hali mai kyau, inda za mu samu kuma mu gaji mulkinsa a cikin samaniya. Mu yi addu'a. Ya Allah, kai ne tushen dukkan jinƙai da abu mai kyau. Ka nuna mana wai ta wurin azumi da addu'a da sadaka ka kan gafarta mana zunubanmu. Ka dubi ayyukan nan grasiyar da muka mika maka, muka ɗauka a wannan lokacin shirin Faska, inda za mu sami sakamakonmu a jinkanka. Albarkacin Yesu Almasihu, wanda yake raye yana mulki tare da kai da Ruhu Mai Tsarki, Allah ɗaya har abada abadin. Amin. Ubangiji kasance tare da ku, tare da Ruhu. Bari albarkun Allah Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki ya sauka kanku, ya zama da ku yanzu da har.